Aminu J Town ya yi kaca-kaca da masu zaginsa kan addini. Wani masoyin G-Fresh ya masa addu'a a Ka'aba. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Aminu J Town fa ya yi kaca-kaca da masu zaginsa kan rikicin addini da aka fara a masana'antar TikTok. Tun bayan da Baban Chinedu ya yi wa Kiristoci wanke babban bargo kan maganganun da suke akan Annabi Isa, wato Jesus. To, tun bayan da Baban Chinedu ya yi wannan challenges ne fa abubuwa suka taɓarɓare a masana'antar TikTok ɗin, aka kasa samun zaman lafiya, wanda kuma a hasashe sannan kuma a tabbatarwa da gaskiya an tabbatar su Kiristoci su ne suka fara taɓo wannan abu, wato wannan magana na Annabi Isan Musulmai da kuma Annabi Isan Kirista, wanda hakan ne ta kai ta Baban Chinedu ya fito ya yi musu raddi, wanda daga wannan raddin nasa ne fa Kiristoci suka fara maganganu, wanda hakan ne ya ta kai ta kawo Aminu J Town shi ma ya fito ya yi kaca-kaca da waɗanda suke zagin sa saboda ya tofa kan maganar addini. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyo sai ku gani wa idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'an Najeriya, in Arewa ta kama da wuta, a kama yaƙi, wallahi wallahi tallahi da hannunku, da hannunku, tunda kun san gun da Aminu J Town yake zama, kun san gun da Kun san su ba ku san su ba.
Ku ji abin da yake faɗa da kyau.
Kuna ta kallon irin abin da suke ta ma addinin Christianity a Najeriya. Shi Baban Chinedu ya fito ya kafa kyamara gaban shi, ya yi ta maganganu akan abin da bai da ilimi akan shi, bai ma san me yake faɗa ba. Wasu jahilai a cikin su su dinga ɗauka suna reposting wannan abin da yake gan shi. Blasphemy fa yake fa, blasphemy ne yake fa wannan. Kuma blasphemy din zai iya kawo rigima in ba ku sani ba. Haka Aminu J Town zai kafa kyamara ya zagi fastocinmu, ya zagi addinin Christianity, ya kira Christian da arna.
To, na ji saƙonka. Da farko bari in fara baka amsa akan Baban Chinedu kafin in dawo karan kaina ni ma da ka kafe ni. Baban Chinedu ya fito a wannan satin ya yi wasu maganganu a matsayin shi na musulmi da aka haife cikin musulunci kuma ya karatun addinin musulunci, kuma a koyaushe yake ƙoƙarin ganin cewa shi ma ya ba wa addinin musulunci kariya, ko kuma in ce ya ba ma addinin shi gudunmawa. Baban Chinedu, dukkan maganganun da ya yi akan addinin ku maganganu ne da ya ce ku je ku duba littafi waje kaza, waje kaza, waje kaza. Abin da ya kamata ku yi shine littafan da ya ce ku duba nan za ku je ku ɗauko littafin yadda ya fito in public, ku buɗe littafin ku ce wajen da Baban Chinedu ya ce mu duba waje kaza, mun duba, ƙarya yake. Baban Chinedu ya faɗi kaza, mun duba a waje kaza, ƙarya yake, kaza aka ce a wajen, ba kaza aka ce ba. Da wancan Mamman Mamman ɗin wanda yake biyarin suna wai Muhammad Muhammad, sunanka ba Muhammad Muhammad ba. Kuma ka daina yaudarar mutane cewa wai da kai musulmi ne ka zo ka zama arne, ƙarya kake yi. Can dama kafiri ne kai, can kafiri ne kai, baka taɓa addinin musulunci ba, ƙarya kake wallahi. Da wancan wai wani na Kaduna, Azman ne ko wane ne, kai ma kana kafe ni, kana kafe ni, kuma kana bidiyo ka kira suna na ka ce mun jahili, kuma kai ne cikakken jahili. Baban Chinedu ya fito ya yi magana, ba kamata ya ku fito ku dinga cewa iya so ya haɗa faɗan addini ko me. A'a, ku fito ku kare kanku a addinance, ku fito ku ƙaryata shi da hujjoji. Abin da ya faɗa ku buɗe takardan gun da ya ce ku duba, he ku duba ku ce ƙarya Baban Chinedu yake yi. Amma ba ku da hujja, ba ku da dalili, kun fahimci an ƙure ku, kuna ta kawo wani maganan faɗa wai baba zai haɗa faɗa zai mai ta ina. Baba ba jahili ba ne. Duk abin da yake ko gaban hukuma aka kai sa, an san babu wani gun da ya ci mutuncin addinin ku. So in za ku fito mana da hujja, ku fito mana da hujja. Kaf ƙarya kuke yi wallahi tallahi. Baban Chinedu kaɗai ya gagare ku. Muna da irin Baban Chinedu sun fi guda, sun fi biliyan suna nan wallahi. Ku kiyaye fitowansu. An bakku ne ku cika ranku ba babbaka, ku yi business ɗinku. So abin ya isa, yanzu za a fara fitowa ana gaya muku gaskiya, wanda za su karɓi addinin musulunci su karɓi addini. Sannan ni da kake cewa ina ce muku arna, ni a cikin Kur'ani na, addini na, Allah ma cewa yayi "Qul ya ayyuhal kafirun", kafirai Allah ya kira ku. Duk wanda baya sallah addinin musulunci kafiri ne kawai. Kara ma nake cewa arna, amma zan daina wannan karan, dare zan dinga kiran ku da kafirai. Duk wanda baya sallah a addinin mu, mu sunan shi kafiri, saboda haka Allah mu ya ce. So kara muke muku, muke ce muku arna, amma tunda ba kwa son wannan kalma ta arna, mun daina faɗa kafirai. Qul ya ayyuhal kafirun, ba wanda kuma ya sai canja mana ayar Qur'ani daga abin da Allah ya ce. Daga yanzu na daina ce muku arna, kafirai zan dinga ce muku direct.
Muna da bidiyon yaran ku da suke cewa sai sun kashe musulmai, sai sun yi kaza, sai sun yi kaza, sai sun yi kaza. Kar ku ɗauka ba ma gani. Duk zagin da kuke mana muna gani. Mu ba mu taɓa cewa za mu kashe arne ba, ba mu taɓa cewa a kashe ku ba, kuma ba ma goyon bayan wanda yake kisa. Saboda mu a addinin mu, mutum ko ba addinin kaɗai da shi ba, ba musulmi ba, in ka kashe shi kana da hukunci gun Ubangiji. Allah bai ce ka ɗauka kashe wani ba. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Kafirai kafirai, in na ce kafiri, in ka san kai ba kafiri bane, so kai ya dame ka. Amma in ka san kai kafiri ne, to kai abin da zaka yi in zaka iya, shine kawai.
Barka da dawowa. To labari na gaba kuma a halin yanzu shine wani masoyin Kano Star Material, wato G-Fresh, ya yi masa addu'a a ɗakin Ka'aba. A halin yanzu da dama an ce kare ma yana da rana, balle ɗan adam mai tunani. To halin yanzu dai G-Fresh Kano Star Material, wani baƙo wanda bai san shi ba ma, wanda kawai masoyin shi ne na ganin shi a TikTok, ya je ɗakin Ka'aba sannan kuma ya yi wa Garba G-Fresh addu'a. Wanda hakan ne fa ya jawo cece kuce a masana'antar TikTok, inda wasu ke ganin wannan mutumin ya rasa wa zai yi addu'a sai Garba, wanda ko ma bai san shi ba. Amma wasu mutane na ganin hakan a matsayin ci gaba, domin ko wataƙila addu'an da aka yi wa G-Fresh ɗin a Ka'aba zai jawo ya rage aikata abubuwan da yake yi a TikTok. Da sauran abubuwan da suka faru dai wanda za mu kawo muku a faifan bidiyon da za ku gani, inda G-Fresh ɗin kansa shi ya wallafa wannan bidiyo sannan kuma ya nuna godiya. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
G Fresh Al-Amin Angon Maryam, ina ma fatan alheri, ina ma addu'a Allah ya kawo ka wannan wuri mai tsarki. Allah Ubangiji ya kare ku daga sharrin makiya, Allah ya ba ku zuriya ba, Allah ya ba ku ƴaƴa na gari masu albarka. Abokina Al-Amin G Fresh, ina ma fatan alheri, Allah ya biya ma bukatocinka na alkhairi, Allah ya kare ka daga sharrin makiya mahasada, Allah ya ƙara kawo ma ɗaukaka, Allah ya taimake ka, Allah ya rufa ma asiri, duk abin da ka sa gaba Allah ya tabbatar ma da shi, Allah ya tabbatar ma da shi.
Ni ba ina nan ma ni ana can ana mini addu'a, ana can ana mini addu'a. Ni ba ga baki ɗaya duk inda na yi fa masoya ne fa. Ni ba duk inda na yi fa masoya nake gani fa. Masoya nake gani a miƙe a karkace. Da wani mai kankana yawwa kawai wai sai na ga wata ita daga cikin mota ta miro ɗin motan take mini bidiyo. Wannan ɗaukaka fa wani lokacin dangerous ce ba. Wannan ɗaukaka wani lokacin dangerous ce ba. Amma alhamdulillahi, tunda Allah ya sa ina samun na haɓa saniya ina ci, ya mana matata bulbul bulbul matata, ya mana na sa guda ɗaya ga fili kuma tafkeke hayya hayya, ai alhamdulillahi ko alhamdulillahi ko kuma ai yau da gobe ita ce rayuwa. To alhamdulillah, yau da gobe. God bless all my fans international. Yau za mu ci gaba da program ɗinmu na matchmaking, haɗa aure da nake yi, wanda akwai wani mai rufin asiri ma da yake New York City ya ce in samun masa mata. Yau ya ce in samun masa mata, kuma na san da gaske yake sosai. 'Yan Najeriya, shi ɗan Ghana ne. Ba na son gaya muku waye ne ko waye ne ko waye.
Kaga dai auren ku da Delu kamar wasa ya kullu, a dalili na zarmalulu aka farraka wannan aure. Eh, a yi auren soyayya.
Ai na ga rayuwa kai yayi hayya hayya fa, hayya hayya fa. Ai da an yi auren nan kai na uban nan, ai ba ma yaji so hayya hayya ba. Wallahi in Allah bai so mutum ya Allah bai Allah ya sauƙaƙe maka wahala ko, to wallahi dan adam ba wanda ya sai dora maka wahala. Kai Allah bai zan sha wahala ba fa. Allah bai fa zan sha wahala ba fa. G-Fresh Charlamagne the Kano State Material. Angon Maryama, Angon Maryama, the Kano State Material. Ruwa ido ya buɗe. To jama'a, a cikin littafinmu na abincinka maganinka kuma abincinka sinadarin rayuwarka. Yauwa, G-Fresh Charlamagne the Kano State Material, a cikin littafinmu na ilimin cin cima, yauwa, abinci shine gaskiya jama'a, a rage cin mai, a rage cin maiko, mai kowanne iri ne ma a rage cin shi. A taƙaice kenan, a yawaita cin ganyayyaki. In an sha ruwa a yawaita cin ganyayyaki, a yawaita cin irin su karas, irin su magarya, irin su duk wasu abubuwa da yawan da bishiya ce da su, ko tsiro ne su ko ganye ne su, su za a fiye ci da yawa. Saboda me? Saboda teɓa, teɓa, teɓa irin ta ciki, yauwa teɓa. Kun ga ina shan madara sosai, amma kuma bana shan siga.
Kun gane? Ina shan madara sosai, amma bana shan siga. Ina haɗa madara da kankana da duka all the fruit, apple, amma kuma bana sa siga. Bana sa siga. Bana shan san irin su Coke ɗin nan in ta ɗirkar su. In zan sha kaman fruit, kaman irin lita, kaman fruit mai yawa dai, kafin a ce na sha wani abu mai gas a jikina. Sannan a yawaita shan ruwa. Sannan kuma inda hali a expanding ɗin exercise, because without exercise za a tsufa da wuri. Yauwa, da kuke gani na har yau kamar ɗan shekara 20, kamar ɗan shekara 25, kamar ɗan shekara 27. Yau shekara ta 30 da wajen shida ake nema. Ina neman shekara 36 a duniya yanzu. Saboda haka expand the exercise. Wasu za su ce, "Ai ni aiki na ma kawai exercise ne." Babu wani aiki da ya taba zama exercise. Matata ma mun taɓa irin wannan maganar da ita. "Ha, yanzu baby, ina aiki fulanin daji." Na ce, "A aiki daban, exercise daban." Exercise na minti 10, na minti 10 kawai, guje-guje da press up da wannan, ya fi aikin da zaka wuni kana yi in the name of exercise. So shine magana. Abinci suna.